Da ke ake hawa ummani kimin garkuwa sayyida.
Beat Gatana Record.
Sayyida.
Sayyada. Sayyada.
Da ke ake hawa ummani kimin garkuwa sayyida.
Ke ake hawa, ummani kimin ne garkuwa sayyada.
Waye da famin jin abin da na haƙo, yau ne sai ta zamo min kusa ilahu ga roƙo. Laifi kamar ruwa kullum kuma ga yawan sako, in ka so ka yafe min dan zaujata Ali Shakira murshida.
Ke ake hawa, ummani kimin ne garkuwa sayyada.
Yawan salatinka ya rabu da bai misaltuwa, da zai cike dukan ko'ina mai sanya nutsuwa. Halin gidansa ma wanda su suka manna garkuwa, ashabu shugaba kun riƙe kafirai kwasai sun faɗa. Ya Shehu Tijjani arifi wallahi kai nabi, Barhamu ya baye gausul aga wasu sahibi. Ya Shehu na garu baba ni kai min tallabi, mai wutti ya Abu Aisha ni ban ga wanda ya kai ka ba.
Ke ake hawa, ummani kimin ne garkuwa sayyada.
Sufi uban dukan auliya mai min izina, haske na sayyidin anbiya rani da damana. Kai ne fa likitan zuciya mai wanke ko'ina, mai ja a ganka san bai da rabon duniyarsa sai ya faɗa. Maula ya sayyadi kai ne ka zamo idan gani, abin da na gani ya shaida ganin ka na gani. A gare ka da nake komai sai ka yi lamani, kai ne a sansanin zuciyar bukace miyo yaban sayyida.
Ke ake hawa, ummani kimin ne garkuwa sayyada.
Sunanki ne kadai arzikin gwada bai misaltuwa, dan ke kadai aka yi yo biki sirrin kasantuwa. Sanadinki ne fa dai har jiki fa a wanga rayuwa, mai ta kan kitabu kyautar ki ba za ya samu ba ko guda. Ki aminta sayyida in yabe ki a yabarar ruwa, yau duk abin da ke duniya ke ce silar zuwa. An buɗe lahira dan ke ni na irin zuwa, kowa da ke fa ai ya kasanta a wanga rayuwa sayyida.
Ke ake hawa, ummani kimin ne garkuwa sayyada.
Kowa fa ya sani lallai kin zo da garkuwa, daga ke fa arziki ya kasanta marar misaltuwa. Sauki kake ya zo mai tafa a kanki na ruwa, kin zai da rayuwa mai tsada dole sankiya sayyida. Sanadin farin cikin duniya da abin da ke ciki, komai ashe fa yau ai alfarmar ki ne ciki. Bayan ki ne fa mu ki jiyo mu kira muke miki, daga ke fa rabbana bai yo kowa fa banda ke sayyida.
Ke ake hawa, ummani kimin ne garkuwa sayyada.
Kai duniya fa yau ta zo ta durkusa miki, dai gaisuwar isa da yabo fa take ta yi miki. Kai lahira fa ma ta zo ta sallama miki, ta ce irin ga alkhairin nan sani a ciki sayyida. Mala'iku fa ma salatu alaiki su suke, daga yau fa yanci ya samu ƙwarai mun tsallake. Komai na alkhairi tabbas a gare ki ayyake, mu godiya muke kin samun daina kokwanto sayyida.
Ke ake hawa, ummani kimin ne garkuwa sayyada.
Ya sayyida fa yau ke ce fado ga mai ado, ga annabawa ma.
Kin musu alkhairi ba iyaka ko gwargwado. Ke ce mutuncin su dan ke suka hau mukaman nan sai ida. Ke ce fa wahida wanda Allah ya yi wa gaisuwa. Dukkan yabo ashe ya tabbata gunki ne uwa. Aya amintatta ya wanda ta zo da garkuwa. Mun ba da rayuwa kanki Allah na faɗa fana jaddada.
Ke ake hawa, umma ne ki minne garkuwa sayyada.
Girman ki ne yasa ni ba zan iya furta zance ba. Sirri na la ilaha illallah ke ake duba. Wallahi sai da tabbas ba yau kamar ke ba. Na jinjina miki na duba ki min garkuwa sai da. Yau inda nan dosa na san kun gane zance na. Abinda zuciya ta faɗa a cikin kalamai na. Wato mahaifiyar Sayyidin Sadatu manzona. Ita ce nake yi wa baitukan da zuciya ta har hada.
Ke ake hawa, umma ne ki minne garkuwa sayyada.
Wallahi sai da ba waninki ba za ya ganu ba. Ban san akwai ba ma ban da ke wallahi ban ji ba. Allahu na faɗin komai ke ce a kan gaba. Mai magana marar daɗi ba kanki sai ya ɗanɗana. Makurar mukamai kauke ce a cikin tunanina. Daga kanki an tike lalle lalle gurin kwana. Ummul mukamati dan ke aka fidda duk suna. Ke ce kadai uwa da Allah ya yi wa tambari sai gida.
Ke ake hawa, umma ne ki minne garkuwa sayyada.
Ki kan iyayenmu ramar kiki sa su a ciki. Ga mama ga baba wani sirri ne da ke ciki. Hasken ki sai da shi ne wallahi a ciki. Kai wanga rayuwa ta yi mun daɗi sabida ke sai da. Karo salatin ka gunda abin kiran kowa. Da ahalin sama da sahabbai su na kekewa. Nan zan tsaya cikin yabo na uwa gurin kowa. Allah ka ban dama ko yaushe na yau yabo gurin sayyida.
Ke ake hawa, umma ne ki minne garkuwa sayyada.
Kimin lamani ya umma kimin alfarma. Dai Madina ni shine a cikin tunanina, a cikin tunanina, a cikin tunanina.